فيحدث الناس شكر إذا أتته من ربه النعماء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A shi Muhammadu Busiri, Allah ƙara masa yadda, yana ci gaba da bamu tarihin hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, kuma ya tsaya da ambatan wasu ababen mamakai na mu'ujizozi da suka faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hanyar hijira ɗin nan, kamar yadda muka ji batun Garu Saurin, abin da ya faru a nan, sannan fitowa daga Garu Saurin, a sauka a hemar Ummu Ma'abadin, Allah ƙara mata yadda, da kuma saukarsa a Quba sallallahu alaihi wasallam. To, al-Imam al-Busiri, kamar yadda muka ambata jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a Quba, ya zauna a Quba ranar Litinin da ranar Talata da ranar Laraba da ranar Alhamis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa masallaci a Quba, wanda Allah yake masa kirari da la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya fita ranar Asabar ya tafi zuwa wannan masallaci na Quba ya yi nafila raka'a biyu, to kamar yayi za a bashi ladan umra ne cikakkiya. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wannan masallaci daga Madina zuwa Quba din. Kamar yadda muka faɗa, akwai wata hanya yanzu da suka gyara, wadda hanyar da manzo Allah yake bi ce, suka sa mata suna Darbus Sunna. Za ka iya raya sunnar ka tafi a kafa ka ga tarihai da abubuwa da suke, tunda manzo Allah yana zuwa a kafa wataran, wataran kuma abun hawa, alaihi salatu wassalam. To sai suka yi ƙoƙari aka yi hanya ƙwaya ɗaya a cikin lungu, ba akan titi take ba, wanda in an tafi ba kwana har masallacin Quba, kuma za ka gagga gonaki a hanya na sahabbai da dai waƙa'iq na tarihi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa wannan masallaci da Allah ya masa kirari cewar masallaci ne da aka kafa shi akan tsoron Allah. Masallaci da aka kafa shi akan tsoron Allah. A wasu Banu Amr kuma bin Auf suna ganin cewar manzo nan ana wasu suna ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwanakin yafi haka. To Allah masani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar Juma'a ta riske shi a Bani Salimu bin Auf. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a nan tare da su, wato a gurin da aka yi sallar yana Baɗin Luwadi. Saboda haka ita ce Juma'a ta farko da aka yi ta a Madina. Ko yanzu ka je Quba, in daga Madina zaka tafi Quba, to zaka fara tadda wannan masallacin da Juma'a, wanda shine inda manzo Allah ya yi sallar Juma'a, wanda ake cewa gurin Baɗin Luwadi. Sannan har yanzu masallacin a kwarin yake, ba a canza wa gurin suna ba, sunan shi Baɗin Luwadi. Kuma har yanzu masallacin in zaka shiga na Juma'ar sai ka gangara ƙasa, kusan matattakala ce, sai ka sauka haka ƙasa sannan ka shiga masallacin a ka yi sallah. Yana nan, mun ziyarce shi bana da muka je umra da azumi, a masallacin Juma'a na farko wanda aka fara sallar Juma'a ta farko. Saboda haka inda daga Madina ka tafi sai ka tadda shi a farko, sannan zaka tadda masallacin Quba din. Idan kuma daga Quba ka taho, to in daga wato Makka ka tafi Madina ka biyo ta Quba, to sai ka fara tadda masallacin Quba, sannan kuma zaka tadda shi masallacin Juma'ar wanda yake a Baɗin Luwadi. Saboda haka Itban ibn Malik ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wasu mazaje daga Bani Salim, suka ce: "Ya Rasulullah alaihi salatu wasalam, ka sauka a gurin mu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "A'a, a bar taguwan nan tasa, fa innaha ma'muratun." Eh, taguwan nan a umarta ce, ku ƙyale ta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara zuwa, zai wuce ta Bani Bayadata, shi ma Ziyad bin Lubayd ya ƙara taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wasu mazaje daga Bani Bayada, suka ce: "Ya Rasulullah, ka sauka a gurin mu, za mu maka duk abin da ake buƙata, za mu baka kariya." Manzo Allah ya ce: "Ku ƙyale taguwan nan, fa innaha ma'muratun." Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ci gaba da tafiya, sai da aka zo a Daru Bani Uddata, Sa'ad bin Ubadata, Allah ya kara masa yadda, da Munzir bin Umara suka ƙara taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Ya ma'aikin Allah, a taho A sauka a gurinmu, za mu ba da kariya, za mu ba da kulawa, za mu manzo Allah ya ci ƙara cewa dai kalluha fa innaha ma'muratu. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta wucewa a garu, wato gidaje, unguwa unguwa, yana ta wucewa har ya zo Daru Adi bin Najjari, waɗanda su kuma rafanai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka Salidu da Abu Salit sai suka tari manzo Allah, sai ya Rasulullah, halumma ila akhwalika, ya Rasulullah, ka taho gurin wato rafaninka, ka sauka a gurin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hallu sabila, ita wannan taguwa dai ku batta, fa innaha ma'muratu. Shikenan ta ci gaba da tafiya sai da taguwan nan ta zo gidan Maliku bin Najjari. Saboda haka taguwan nan sai ta durƙusa a bakin ƙofar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda masallacin manzo Allah yake yanzu. Taguwan nan sai ta durƙusa a nan. A lokacin filin masallacin na wasu marayu ne. Na wasu marayu ne guda biyu daga Bani Malik bin Najjar, wanda suke ƙarƙashin kulawar Mu'azu bin Afra'a. Saboda haka da ta sauka ita wannan taguwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauko ba. Saboda haka sai ta tashi, da ta tashi sai ta ƙara yin tafiya ba mai nisa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki linzamin ta, ba a riƙe ta ana tare ta ba, an saki linzamin ta kawai. Saboda haka da ta dan wuce gurin da ta sauka a farko, sai ta kuma dawowa, sai ta kuma zuwa, sai ta sauka. Saboda haka manzo Allah sai ya sauka daga kai, ma'ana manzo Allah yana kan taguwa amma bai riƙe linzamin ta ba, ya sakan mata linzamin ta, yana barin ta tana tafiya. Ya ce an umarce ta inda ta sauka nan ne za a sauka. Saboda haka da ta je gaba, ta da ta sauka ta ƙara miƙewa, sai ta kuma dawowa, ta yi gaba kaɗan, sai ta dawo dai inda ta sauka. To da ta sauka shine manzo Allah ya sauka shi ma daga kai alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai na Abu Ayyub al-Ansari sai ya karɓi kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kai gidansa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidan sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, ya zama shine mai masaukin baki, shi Allah ya wannan ta goma shi. To a nan akwai wata latifa mai kyau. Idan muka duba tarihin hijirar nan, za a ga saɓani tsakanin Ahlus siyar, amma dai sun ce a farkon watan Rabi'ul Awwal manzo Allah ya fito daga Makka ya taho a Madina. Wasu suna cewa ya sauka 9 ga wata, wasu suna cewa kwana 12. To a ra'ayi halin in muka duba, ita wannan taguwa ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon kwana 9, amma gashi ta samu muƙamin har an fara mata wahayi, saboda ɗaukar manzo Allah da ta yi na wannan kwanakin har an mata wahayi. To ita kuma sai da Amina ta ɗauki hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon wata 9 a tattare da ita. To me kake tsammani? Allah ya ƙara mata yadda, ya ba mu albarkacinta. Saboda haka da ta sauka, manzo Allah sai sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Manzo Allah ya sauka a gidansa har sai da ya gina masallacinsa, ya gina masaukinsa alaihi salatu wassalam. Saboda haka manzo Allah sai ya tambaya, wannan filin da aka sauka za a gina masallaci, liman nawaye? Sai Mu'adh bin Afra ya ce, ya Rasulullah, na marayu ne guda biyu da ake ce musu Sahalu da Suhaibu. Saboda ya Rasulullah, ba tunda ana za a yi wannan ginin masallaci, ba komai, ni zan gamsar da su a kansa. Ba manzo Allah sai ya ce a'a, za a siya a biya su. Saboda haka kuma sayyidina Abubakar an sani shine ya sayi filin nan aka gina masallacin. Saboda haka manzo Allah ya umarni aka gina masallaci. Sai na Abu Ayyuba yana bada labarin irin yadda ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan. Gidan wato akwai sama da ƙasa, akwai bene a irin na wannan lokacin haka. Masu sira suna ƙoƙarin su zana yadda irin yadda gurin yake, amma dai falle ɗaya ne a ƙasa mai girma haka, ya fi ɗakin saman girma. Ɗaki ɗaya ne, ɗaya a ƙasa ɗaya a sama, amma na ƙasan ya fi na saman girma. Sai kuma irin matattakalar wannan lokacin wanda aka yi ta a cikin shi wannan fallon na ƙasa, tana can daga bango haka, ma'ana dai wanda zai tafi sama sai ya biyo ta cikin wannan fallon na ƙasa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shi a bashi zai sauka a ƙasa, shi sai na Abu Ayyuba da shi da iyalinsa su koma sama. Sai ya ce, ya Rasulullahi alaihi salatu wasallam, ai ba zan iya jin nutsuwa ba a ce ina saman ka, ya Rasulullahi alaihi salatu wasallam, za a karɓi saman mu mu dawo ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai in na karɓi sama zan matsa wa masu kawo min ziyara, amma in na zauna a nan ƙasan, duk wanda zai zo zai zo ya same ni a ƙasa cikin sauƙi, mu gana ya fita. Saboda haka dai a nan zan zauna. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a ƙasan, sai na Abu Ayyuba suna sama. Wata rana ruwa ya taɓa ɗan kuɓucewa daga hannun iyalin, saboda haka sai ya zubi. Yana zubewa, ai ba su yi bacci a wannan daren.
Duk abin da suke da shi na mayafi da bargo da waye, suka dinga amfani da shi suna wato tsane wannan ruwan dan kada ɗigo ɗaya ya ɗigo, ba su sani ba kai ya ɗigo inda manzo Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka suka zauna, haka suka zauna suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su hana wannan ruwan ya iso inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. Haka ko aka yi, Allah ya ƙara musu yadda. To shine Albusi yake faɗa wa tagannabi madiyil jinnu hatta a darabal insa minhu zakal gina'u. Wato aljanu sun dinga yin waƙa da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da zakal gina, wannan waƙa ta aljanu, a darabal insa, ta faranta wa mutane, wato musulmi kenan da suke Makka, da suka ji waɗannan waƙa sai suka dinga murna, sun san cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya ta yi nisa kuma kafirai ba su cin musu ba. Wannan waƙa shi jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini Allah khaymati ummi ma'abadi huma nazala bil birri ko bil barri ko wanne sun matarawwa fa afla man amsa rafiqa Muhammadi. Saboda haka suna Allah tabaraka wa ta'ala, wato ubangijin mutane, ya saka wa rafiqaini, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan da rafiqinsa sayyidina Abubakar, Allah ya saka musu da alkhairi. Halla sun sauka heman nan ta Ummi Ma'abadi, kuma nazala bil birri, sun saukar wa sayyida wato Ummi Ma'abadin bil birri, da alkhairin da babu irinsa, ko kuma bil barri, sun sauka a sarari a ƙasa, manzo Allah ya zauna wato a ƙarƙashin bishiyar nan a ƙasa suka zauna, aka yi abin da aka yi kamar yadda muka ba da kissa. Sun matarawwaha, sannan kuma suka maraita. Fa aflaha man amsa rafiqa Muhammad, wanda ya wayi gari wato yana tafiya tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai wannan ya rabauta. Sai ina Abubakar ya rabauta, rabauta da babu irin ta. Saboda haka salu uku takum an shati ha wa ina iha fa innakum in tasalu shata tashhadi da aha bi shatin hamilin fatahallabat lahu bisarihin surrati shati musbidi fagadaraha rahajan ko fagadaraha rahajan ladaiha bi halibin yuraddidu fi masdarin summa muridi. Sai ku tambayi ƴan uwanku game da wato akuyarta da ƙwaryarta, in kuka tambaye ta za ta shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira da wata akuya wanda akuyar nan makyarara ta kasa fita kiwo ma saboda rashin lafiya da rama, amma take addu'a sai hantsa ta cika da nono, nono wanda yake musbidi, mai abin nan, mai sunansa, man shanu ko yawwa, man shanu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gadara ya tafi ya bar ita sai da Ummi Ma'abadin, amma wannan nonon yana nan ya wanzu a tattare da ita. Saboda haka mijinta in ka tafi, in san da zaka tafi zaka sha wannan nono, kuma in ka tafi ka dawo zaka tada wannan nonon lafiya lau, ba abin da ya ba shine yuraddu da hafi masdarin thumma maulidi. Saboda haka a wannan lokacin a mutanen Makka suka dinga murna, musulmi sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nisa. Wato abu na ƙarshe da al-Imam al-Busiri ya kawo daga cikin ajaibul hijrati shine qissar Suraqatu bin Malik al-Mudliji. Yace waqta fa israhu Suraqatu. A bayan can mun faɗi cewar an saka raƙumi 100 ga wanda ya faɗi inda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ko kuma ya zo da su. Ko mun faɗa Amir bin Fuhairata wanda yake dillalin hanya ya san hanya, dan haka duk wanda suka bi su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda suka cin musu, sai ko shi wannan Suraqatu din yana cikin mutanensa aka ce an sa wannan raƙumi 100 ga wanda ya zo da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya maza maza ya tashi ya haura ta bayan gida ma dan kan wani ma ya biyo shi, ya haura ta bayan gida ya sa aka kewaya masa da abin hawansa. Saboda haka ya tafi, ya san hanyoyi. To duk a wanda suka bi su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne ya je inda suke. To shine Imam Bukhari ya ce Suraqat bin Malik al-Mudliji ya bi israhu, ya bi gurbin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastahawatu safinun jarda'u, sai wato dokan doki wanda yake ɗage kafa ɗaya, shi Laraba suke cewa safin, wanda yake tsaya a kafa uku ya ɗage kafa ɗaya. Jarda'u wanda yake mai wanda bai da gashi da yawa a ka'idar fasar, amma a nan jarda'u zai zamo wato ƙawiyatun sari'atun kenan, wanda yake mai ƙarfi kuma mai sauri. Saboda haka fasta a wato sai ta kayar da shi Suraqatu fil ardi a ƙasa. Saboda haka ƙasa ta dinga cin wannan, ta dinga cin dokin, tana ƙasa, tana ƙasa. Sun mana dawo, sai Suraqatu ya dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da ma simatil khasfa, wato bayan an ɗanɗana masa kaskanci da kuma an ɗanɗana masa shan wahala, ya ga bala'i ya tunkaro shi. Wa qad yunjidul gariqan nida'u, an nida'u ai kira yakan iya tserar da wato algariqa wanda ya dilmiya a cikin wato zai halaka, in yana kira aka ɗauki, aka ɗauki, kira wani lokacin yakan sa a kawo masa ɗaukin. To da haka yayi wannan yana kiran manzo Allah a kawo masa ɗauki, a kawo masa ɗauki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ƙasa ta sake shi.
Saboda haka ƙasa sai ta saki Suraqatu. Da ya juya zai tafi, sai ya kuma tuna raƙumi 100 ba. Raƙumi 5 ne in kake da shi ka mallaki zakka, ka mallaki nisabin zakka. To ba biyar ba, ƙwaya 100 aka sa. Sai ya ga kai, raƙumi 100 gani gashi kuma. Sai ya ƙara dawowa. Da ya ƙara dawowa, ƙasa ta ƙara kayan da shi, ta ƙara riƙe shi. Ya ƙara neman a ɗauki gurin manzala, yana neman ɗauki, manzala ya ƙara cewa ƙasa ta sake shi. Ya kuma tafiya. Da ya kuma tafiya, sai ya kuma tunowa, sai ya ƙara dawowa. Da ya ƙara dawowa, ƙasar ta ƙara riƙe shi. Sai da haka ya ƙara roƙo, yana roƙo, yana roƙo. Dama da ya taho sai manzo Allah ya ce, "Allahumma finahu bima shi'ita." Eh, Allah ka ishe mana shi da abin da ka so. Tunda da sai na baka ji motsin, hankalinsa ya tashi, yana an shikenan an sai manzo Allah ya ce masa, ya shine ya ce, "Allahumma finahu bima shi'ita." Allah ka ishe mana shi da abin da ka so. Shikenan annabi ya haɗa shi da Allah. Sai da saboda haka shikenan ya dinga ɗauki, ya dinga ɗauki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai raƙumin nan zai je yadda zai karɓo, kuma zai ba wa manzo Allah wani abu idan ya sake shi. Manzo Allah ya ce, "La hajata li fi iblika, ba ni da buƙatar raƙuminka." Saboda haka ya ce to ya alƙawari zai koma, ba zai ce da kowa, duk wanda ya gani ya biyo hanyar nan ma zai mai da shi. To manzo Allah da ya ga cewa menene ya kawo shi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kawo shi ba kuɗi ba ne ba, sai manzo Allah ya masa wata mu'jiza. Ya ce, "To kai Suraqatu, ya zaka yi idan aka ce ga kwandagon sarkin Kisra an sa maka?" So abin ya zama kamar irin, ya zama kamar abin da zai yiwu a abu kamar sarki wanda yake superpower a wannan lokacin, a ce wai an sa masa shi kwandagansa sai na gwal. Sai yake ganin to ya dai ji, ya tafi. To a lokacin sai na Umar da aka ci Farisa, aka ɗauko kwandagai na sarkin Kisra, sai na Umar ya ce, "Ina Suraqatu yake?" Ya ce, "To ga alƙawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka." Saboda haka aka sa masa bayan wafatin manzo Allah, bayan wafatin sayyidina Abubakar, a lokacin khilafa sayyidina Umar aka ci Kisra. A lokacin sayyidina Umar ya cikawa shi Suraqatu, tunda ya zo ya musulunta daga baya, Allah ya kara masa yadda. Fasta watu bil ardi safinun jardahu. To anan zamu kwana ta ma karatun Hamziya, kuma sai kissa Isra'i. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka Imam al-Busiri da alkhairi, kara masa yadda.